Sun samu canji. Akwai fan ukun mai daddawa da take bin mu, gobe za ta zo. Sai a bata a bata.
Baba, ni zan koma.
To.
Zan je in yi wanka.
To, a je a yi wankan maza. Alaikar salamu. A'a, baban nan, ina gajiya? Lafiya lau, lafiya lau. Ta alhajin kalau? Hajiyar lafiya? To madalla.
Ba wai gida ban gaje kamar ta arziki.
A, to, yana gida?
Yana gida.
A, da aka ce wai ya tafi wani mutum wai da ɗan kabo.
A ya dawo.
Au, ya dawo? To, to shi kenan.
Ai ka san su Alhaji ba.
To Allah ka gaida hajiya. Ka ce ina gaishe ta. Hajiya uwar daki.
Ai askin nan mai gida yana kayatar ma. Ko barci kake he inga an yi aiko yara salamu alaikum.
Ayo, yo mu ɗin wasu kaci ƙara zage mu mutane. Tun yaushe na tashi daga sarkin askar.
To, me za a ce?
Sun ka riga ka aka yarinya tun ɗazu har yanzu ma ta tsaye suna ɓata wani lokaci, in ba ta fito ba mu wuce mu tafi abin wala.
Allah za ta haba.
Ba mamaki wani uzuri ne to ya ta cikin gida fa.
Aiki a cikin gida.
To kowane uzuri mun mu nawa a gurin nan. Ya tun da aka ce Kabiru na yanzu za ta tsaya ganin ta kawo kai.
Ai dai an ci ne kawai ba wani matsala.
Ai ba ji.
Aha, wani Kabiru an mu nawa nan gurin.
Allah ƙyale su.
Ai in dai an ci ne wataƙila kawai baba ta ce ta bata take da ita kawai ta zo za ta yi wani aiki.
Da ban san yarinyar ya tuka ta nan ne.
An dai an ce ni ne yanzu za ka ganta. Ai ba wani matsala kawai ka ƙyale ta.
A ba san Kabiru ne ba.
Gani.
A wani irin gace ki kuma.
Amina.
Amina ko za a riga ɗan tausa murya ba ko dan Kabiru ji daɗi.
Amina. Magana da ke da ke.
Na ce gani.
Ai na ji ke kuma Amina ai bai dace ki zo ki juya baya haka ba. Bai
Rama wannan ba magana ba ne Kabiru daga zuwa ka ce wani gata ba gaisuwa ba komai.
to ai ka san
In dai da soyayya ta soyayya ba.
Amina.
Da Kabiru ki soyayya ba shi.
Magana nake.
Wanda kake kururin ta inda kake kururin ta cewa Amina Amina, amma daga zuwan ta gashi abin da suke maka.
Amina ni ne fa Kabir.
Amina, ko abu ne ba ta miki rai. Ki magana mana Amina.
Amina ya kamata ki saurare ni.
Ba wasa ta dage dai sai mun je.
Aminu.
Ta dage dai sai mun je gidan su Amina da kai.
Amma wannan ai ado
Yau da Allah da za ka.
La Aminu. Sannan ku da zuwa.
Kabiru haka na kai dama banza ka san ba ta son ka za kwaso mu ka kawo nan wuraren. Inda na saka ne me zai kawo nan wuraren?
Kabiru kenan?
Sannan ku da zuwa Aminu.
Ya lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau.
Ina yini? Ina gajiya. Kana nan galan? Kana ta cewa za ka zo ka ƙi zuwa tun wajen ƙarfe 10. Ka san batun lokacin da nake suna yanka.
To akwai wani alƙawari da na ɗaukar miki. Na ce Allah yarda in na tashi zuwa gurin ki sai ga ni ga kallama abokina ga ba Hausa.
Ya ba Hausa. Eh, sai yau ya kawo ina yini?
Amina, ina yini?
Ina gajiya.
Na gajiya.
Kana nan galan?
Amina
Lafiya lau.
Ina ne ba Hausa?
ina wuni?
Ya yau?
Lafiya kalau. Lafiya lau.
To madalla. Wallahi.
Aminu, mu ba mu da abin cewa Allah ya sa mu ga rana wanda za a daura wannan auren ne kawai.
Eh ba eh Abin da nake son ji kenan ba Hausa, dama ka san ce soyayya gaban jini ne.
Eh, Allah ya sa.
Wallahi
Ya kai ke.
Mu namu fatan da muke yi kawai Allah ya da ƙara musu ƙarfin soyayya.
ƙwarai da gaske.
Ya kuma nuna mana wannan rana a zauna lafiya kuma ya kawo.
Ƙwarai da
Kai, an gala maka da dama wallahi.
Wannan kala.
Da Allah kamar na ɗaukar miki alƙawari kuma na yi. To Allah kin ga mun yi alƙawari akan cewa za ki samu wani abu.
Ƙwarai da gaske.
To da Allah ina zuba ido.
Ai Allah yadda za ta gani.
Kar a yi min shanya domin
Allah
To kai ya mu tafi ne koya.
tsakanin ni da ke ba maganar shanya.
Rika ganin mata kawai.
Amina.
Barkan ku da yamma.
Amina.
Kabiru na.
Tumana. Amina.
Amina sai an jima.
To sai an jima.
Sai an jima.
Kabiru abin nan ba komai da Allah soyayya ce da Allah kai.
Amina. Kina ji suke bar suna miki magana?
Wallahi ma ɗazu da suka aiko kira ni na zata ma kai ne ka zo, shi yasa ma nan azarbaɓin cewa.
To Amina, kina ganin ba za su rinka ganin bakin mu ba?
Kai ma ka san
Su ɗauka cewa saboda muna
To ni ba na so.
A'a, abin da mutum ke so za a hana shi so.
tare da Aminu sun wulaƙanta. Kai ma Ai ba haka ba ne ba Hausa.
Sai dai ka gane ba.
Eh?
Ba haka ba ne. Kai ma amma ka san ba Hausa dole in bakin jini akan wannan lamari.
Ai Aminu ke so. Ba za mu taɓa kwatanta kanmu da su ba ai. Ba ruwanka da wani bakin jinin nasu, Allah ne ya riga ya baka, ya baka.
Amma na so dai kace Allah ka saurara ba Hausa.
Tun da saurara ba.
Na so a ce a nan da ita ɗan yi musu magana ko dai da su ta yi. Sai ko a dalili na ne ni ne na sa ta yi musu wani wulaƙanci.
To wace ina ruwanka da maganan? Waye ina ruwanka da maganan?
Ni kai na ji wannan tsoro Aminu.
To shikenan Amina.
Na faɗa ka ba Hausa. Domin ni ina zuwa ce tana wulaƙanta wani a kaina, kaga ba zan ji daɗi ba.
To ai wannan dai magana ba ruwanka ciki.
Tun da to shikenan.
Ka gane ko Aminu?
Ina jin ki Amina.
Ina so duk da ka zo idan har in ka samu wani ina so ka kwantar da hankalinka, ko me ka gane wani namiji kurin ka kwantar da idonka. So ne ina son ka kana so na, saboda haka Allah ya riga ya ba san abin da yake ba sai Allah ne kaɗai.
A nan kina nufin duk wani namiji a nan in na zo wani saurayin ki in daina kawo miki maganar shi ranki ɓaci yake akan wannan?
Yawwa, ka daina ka ƙwarai da gaske ba na so gaskiya ba komai.
To da Allah ki yi haƙuri in dai wannan ne.
Wallahi ni dai Allah yadda aure kan za mu yi shi, amma ga wani alƙawari ya zama duk duk tsanani kana tare da yarinya. Ka hana ba aro.
Ba aro. Ba zan iya ba da aransa ba.
To ba ka ba aronka.
Sai kallon.
Amina, Amina.
Na gode.
Wannan lamari na soyayya na yana babu
Yanzu za mu ƙara gida.
To shi kenan.
sha'awa wallahi.
Sai ni dai ina nan zuba ido kamar da kika ɗauki alƙawari.
Eh to ai Allah da za mu haɗu a nan ɗin.
Domin zan je in zauna zaman saurare.
To Amina, in za ki taho ba zan samu ya kawanki ku zo tare ba ni.
Sai an jima. Ba Hausa.
Na'am.
Ai sai mu ƙara to.
Ka ku gaida gida. Sai an jima.
To amin.
Ku gaida gida.
Ba Hausa ya cika alƙawari yau to an jima.
Allah kiyaye hanya. Aminu, sai an jima.
Wannan katifa, na yi surutu kan katifan nan. A ɓoye katifan nan tanadi ne. Tanadi ne, amma yanzu ta tsirai. Tsirai.
Na'am.
Haba da Allah. Katifan nan ta adana ta. Tun da mu ba mu lalata ta ba sai mu kawai mu in ba kai ta sa haɗa ta.
To mai gida, ai katifan nan kai ne, tunda an yi magana katifan nan na auren yan nan ne, ni ba laifi na ba ne ko? Ran nan kai baki ka ɗauka ka fitar, ashe ɗayan yana fitsarin kwance. To yanzu na isan ce maka a fitsari, tunda kullum sai ai raba mu da masifa. Kullum a ce gidanmu ne abin nuna, makwabta suna ji, kullum sai an masifa, kuma kowa ya san ni da haƙuri.
Ba sa fitsari, wannan mugun ne doyi. Wannan mugun ne doyi ka tafori.
Salamu alaikum.
Amma
Haba, ai wani abai abin yiwa.
Amu alaikum.
Salamu alaikum.
An dangana. Zauna nan.
Sannan ga guri sanda zuwa.
Ga guri nan.
Haba, haba ma an dangana.
Wai lafiya?
Ba lafiya ba. To kai ma an ka ga haka ai sai ka duba. Haba, lafiya ya mutuwa aka yi.
Ibro. Bai ya dai.
Yaran nan fa suna ƙanana, suna ƙanana fa. Aka yi alƙawarin nan za a musu aure. Eh, amma kuma haka ne nake ganin da wasu.
Ba wallahi ban sani ba. Dan Allah kai haƙuri. Kai haƙuri, ni zan tuhuma abin yanda abin yake.
Ina ni ina murna na tinkaho ga abu da ga da wanda
Ba komai, dan Allah ka sha ruwan sanyi, dan Allah tashi. Kai haƙuri. Ka kwantar da hankalinka, jinan ya.
A'a, a'a.
Ya, An ka ga bai wannan abu ba sai dan ba raina.
Ai shi kenan.
Ina gaya ma in ka ga bai wannan abu ba sai dan ba raina. Ka kwantar da hankalinka dan Allah, Allah ba ka haƙuri.
Salamu alaikum.
Arama.
Amin wa alaikum salam.
Yarinya ta fi fitsire. Wai.
Alaikum.
Ana gama sama.
Lafiya.
Barka dai.
Bismillah. A yanzu ake tafi?
Eh wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi Allah.
Ma da bismillah, zauna mana.
Wallahi. To madalla.
Ya Rasulullah.
Ayyo Allah bismillah.
A'a, ka sha hanya.
Wallahi Allah.
Ma da lafiya.
Ai abin ne wallahi ba.
Lafiya lau.
Barka dai, lafiya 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 lau.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ya gida.
Lafiya kalau.
Ya kujuma kujuma.
Lafiya lau.
To masha Allah.
Lafiya kalau.
Ma da Allah.
Kwana biyu ba a gan mu ba.
Wallahi ai nake cewa kana gari kuwa?
Wallahi Allah ta san abin namu zuwa jifa jifa ne.
Ikon Allah.
Daga yin sai hankalin mu ya tashi.
Na'am.
Ka san mu ko malamai kuna da haƙuri.
A ƙwarai mutuka.
Don wallahi billahi la ilaha illa wani kai na ina tiya na ma kuskure.
Ah, ba komai.
Wallahi Allah.
Ai halin yau da gobe ne ai. Ba komai wallahi.
A ran ma wani yaro ne ya sa gaba ɗaya yarinya ta ta lalace.
Inna lillahi.
Wai banda shi na yi kashe din duniya nan ga ma yarinya nan har ba ka take yi.
Saboda shi.
Gaba ɗaya ta bi ta rame ta bushe. Wallahi na ma rama ni kai na abu ka ganin nan saboda yarinyar nan gaba ɗaya ta tayar min da hankali.
Inna lillahi.
Gaba ɗaya ka ganin abu.
Ya baka magana tun turo ka zo ka sami ni saboda Allah. Kuma ka san ina garin nan ba da Ibro. Eh? To yanzu ya kake so ai?
Yanzu da a yana na tuwo da niyyar a kai shi sunan. To amma na tsaya na yi tunani.
To. Na'am.
Da a kai shi gaba ɗaya ɗin nan, ka gan ya mutu gaba ɗaya an riga an manta da.
Ba tarihi.
To amma in aka haukata shi yana kewaye gari ai kaga za a gan ya ce dan wani.
Ƙwarai.
Ko ita kuma ya dole ya fita daga ranta.
Ƙwarai. Insha Allah. Shi kenan abin da za a yi.
A haukata min shi.
To ina zuwa.
To malam.
Bismillah. Ai ka san mu irin wannan ɗaya dabara samu.
Ani, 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 wannan yaro, wannan yaro. Da ana sauya suna, wallahi wannan yarinya suna zan sauya mata.
Dai ai irin wannan dai al'amura. Yawwa na Malam Ibro.
A Ramadan.
Ka san wani abu da za ka yi a wannan?
Na.
Rike shi. Yawwa. Abin da za ka yi akan wannan.
Ka bi ka san da yake yawo yana zama ko kuma hanyar da yake bi.
Na san. Ne.
To ka iba da bismillah ka faɗa kawai. In ya ketara shi kenan.
Ne. Wani aikin ka yaran ma.
Karfe kuskure sunansa da bismillah da kayan bismillah ka ja sunansa.
Eh, a. Eh. Da ina kira bismillah sai kira sunansa.
Sunansa madalla sai ka faɗa an gama.
Sai in baɗa. An gama.
Abin da za a yi kenan.
A rama na da Ga shi dai abin ne sun ba Ba ya haka ba yawa.
Ai ba komai. A ba komai. To madalla.
Wallahi.
Madalla malam Ibro.
Wallahi Allah. Ba yawa.
A ba da himma.
A ba komai.
A ba da himma.
Ba komai. Ba ana abu.
To madalla.
Ba da Na na gode fa.
To madalla. A sauka lafiya.
Na gode.
Abin da aka yi kuma ka zo ka mun bayani.
Eh, za a ji labari.
To madalla.
Za a ji labari.
Madalla Ibro.
Madalla.
Masha Allah.
Na gode.
Allah da iko yake. Ubangijin Allah, Allah na roƙe ka. Idan da alkhairi a cikin aure na da wannan yarinya, Allah ya nuna min ranar aure na ni da ita. Wannan yarinya jini na ya riga ya haɗu da nata. Tana so na, ina so. Kaman gashi mun yi alƙawari da ita. Ta ce za ta zo ta same ni a gurin nan. Kusan awa guda ina sauraro. Ko wani matsalar ne ya tare ta ko kuma me ni ban sani ba, Allahu ya alam. Amma zan ƙara haƙuri nan da kamar minti 30, in Allah ya bullo da ita shikenan, in bata bullo ba sai in haƙuri, in Allah ya kai mu magariba sai in ƙarasa gidansu in tambayi lafiyarta. Amma zan ƙara haƙuri zuwa wani lokaci, kuma ni ma ba zan iya haƙuri ba, wanda in samu ɗan wani shauƙin bege wanda zan riƙa yau masoyiyata ni ma a wannan lokacin har Allah ya kawo ta, idan Allah ya alƙawarin za ta zo. Bari in ɗan samo wani bege wanda na ji zai dace da masoyiyata, in ɗan rera mata shi, masoyiyata Amina. Allahu Rabbi ya jalla kai muka roƙo, Allahu jalla ya Rabbi kai muka roƙo, mun roƙe ka don kana da abin roƙo, mun roƙe ka don kana da abin roƙo. Na yi nufin na waƙe ‘yan nan kyakkyawa, na yi nufin na waƙe ‘yan nan kyakkyawa. Alkawari na so da ƙauna mai daɗi. Wan duniyar kare aikin banza, shi bai je gida ba bai yo sabo ba, shi bai je gida ba bai yo sabo ba. Amina fara, Amina ‘yan nan kyakkyawa, ga ta da hankali kuce mata mummuna, ga ta da hankali kuce mata mummuna. Hankali na ya tashi ban gano mai sona ba, hankali na ya tashi ban gano mai sona ba. Da na tuna Amina sai na ce wayyo Allah, da na tuna Amina sai na ce wayyo Allah. Wayyo Amina ɗan matso kusa duba ni, ki duba ni zuciyata ta yi sanyi, ki duba ni zuciyata ta yi sanyi. Alkawari na so na ƙauna mai daɗi. Sai Allah sarki Amina, Allah ya kawo min ita wannan guri. Soyayya ga man jini. Alkawari na so da ƙauna mai daɗi. Okay. Amina,
Da aka ka gane ne.
to na san dai a wannan lambun namu, a wannan lambun na san ba wani ko wata wacce za ta zo ta rufe mini ido na da ya wuce. Domin dai na san ni da babana kawai muke aiki a wannan lambu. Kuma na san cewa mun yi alƙawari da ke akan cewa za ki zo nan ki same ni. Domin gaskiya ni raina ma ya ɓaci wallahi Amina. Ke kika ce mini fa in saurare ki. Na kai tsawon awa guda a nan ina sauraron ki ba ki zo ba. Na ce bari in ƙara haƙuri nan da rabin awa, in Allah ya kawo ki shikenan. In ba ki zo ba kuma sai in tashi, in ya so magariba sai in ƙarasa gidanku dan tambayi lafiyar ki. Lafiya Amina?
Dan Allah Amina kai haƙuri.
To wai me ita riƙe?
Wallahi kaga ko da aka tashi daga makaranta da na biya gida shine kuma aka aike ni, to daga aiken ne shine na ce bari an ƙara so ta nan.
An gama.
Dan ni ma kaina na san hankalinka zai tashi, shi yasa da Allah ka yi haƙuri.
Amma dai kina sanar da alƙawarin ko?
Wallahi ina sane da alƙawari.
To tun da aike ne na mahaifa ni raina ba zai ɓaci ba. Na ɗauka ko kuwa kina sanar da alƙawarin ba kuma abin da ya tare kika je gida kika zauna ni.
A'a wallahi ai ina sane, wallahi ina ta Allah Allah ne dama bana son ɓata maka rai, ina ta sauri dan zo in same ka.
To Kin gani dai ba zan je in miki ƙarya da lambun wani ba. Wannan dai shine lambun babana, amma kuma shi ma ya alƙawarin ya ce in Allah yadda bana duk wasu kaya na marmari da ake shuka a lambu da furanni da gobogi da su ayaba, duk wani kaya na marmari ya ce bana shi ma insha Allah duk zai shuka wannan lambu. Yanzu dai kin gani dai gaba ɗaya dai yanzu kalar ma kayan marmarin da yake cikin wannan rafi bai wuce kala biyu ba, kuma duk huda yake. Kin ga wannan dukka su ne, can kuma ɓangaren gaba ɗaya gwaiba ce. Ko za mu ɗan zaga ki?
Zagaya mana. Bismillah.
Yo Amina, na so a ce wannan irin furan wani to ai duk wannan na
Ka ga wani nan. Ka duba mana karɓar baka.
Na san zaki mamaki, ni dai na gaya miki wannan dai 'ya'yan itatuwa su kenan kalar wanda suke a lambun mai.
Allah sarki Allah.
Amma insha Allah kafin wani lokacin in Allah ya alƙawarin auren mu kuma kina gidana sai dai a riƙa kawo miki kayan rafi.
Wai ka san wani abu da yawan mamaki ne?
Me ba ki mamaki?
Wallahi ban taɓa sanin kana suna ba sai yanzu. Saboda na kana ta yin waƙa, ka san cewa kana daɗe a kan ina gani.
Kamar ya? Kina saurare na?
Eh.
Yanzu ya za a yi?
Zo mu bi ta nan.
Kabo Air, ina matafiya daga Kano zuwa Eko ko daga dukkan hanyoyin da jiragen Kabo ke bi, ku guji hulɗa da 'yan kayan nayin tikiti waɗanda ke raba a duk tashoshin jiragen sama don cutar da matafiya ta hanyar yi musu walawala tikiti. Don kare ku daga sharrin irin waɗannan miyagu, shi yasa kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Kabo Air ya buɗe ofishin sai da tikiti a kowace tashar jirgin sama da ke ƙasar nan. Tabbata ka sayi tikitinka daga ofishin Kabo Air don gudun ɓata lokaci da asara. Kabo Air, cikamakin jiragen sama daga gare ka ba wani jirgi. Kabo Air. Idan ga maciji ai ba a nuna jansa, inda ko babu ƙasa ai nan ake gardama kokawa. Ya maniyata haji ko umra, yanzu kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Kabo Air ya ɗauke muku ɗawainiyar biza wacce ke ci muku tuwo a ƙwarya. A wasu lokatan ma ta gurgunta muku tafiya ibadar Allah a kuma ƙarasa da asara. Da zarar kun biya kuɗin tikitin ku da na biza a kamfanin Kabo Air, to ku koma gida ku yi bacci. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mun haɗa muku takardun tafiyar ku. Daga a dawo lafiya a gida sai lale marhabin a ƙasa mai tsarki. Wane mutum, wani aiki sai dangarama. Kuna iya biyan kuɗin tikitin ku haɗe da na biza a dukkan ofisoshin Kabo Air da ke ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kabo Air, cikamakin jiragen sama daga gare ka ba wani jirgi.
Wato abokina, lamarin nan fa yana kowa.
Amina, ruwa kika yi ne?
Da Allah ba ni guri ne.
Sannu ne.
Amina ji mana.
Wasu ba na ce ba ni ba kai ba ne ba eh.
Haba Amina, ni fa dai nake so.
Na ce ba ni ba kai ba na son ka kuma duk wanda yake son ka ba na son sa. To akan me za ka ishe ni? Na ce ka rabu da ni ko dole ne na ce soyayya ce eh.
Amina, wannan soyayya mu tsakanin mu da ke ta alƙawari ce.
Na ce maka kar ka ƙara kula ni.
Bai dace ki mun haka. Me ki dame ki?
Ka kai ce ka ƙara kula ni na gaya maka.
Kabiru? Kabiru? Kabiru, yarinyar nan kamata ka koyar da ba su da mutunci.
Alƙur'an baran ba Wallahi komai ta ne wannan.
Akwai abin da ta taka fa.
Ba komai. Wallahi so ne, kar ka damu.
Kabiru, abu ne na ɓata mani.
Haba da no. Karka damu.
Ɓacin ranka shine ɓacin raina.
Haba ni fa wannan wai dan ayo dan sai mun wannan ko menene? Soyayya dama ai haka take shiga.
Abin faɗi sa na matsa ma irin bakan magana da ta gaya ma.
Wannan kar ka ji kuruciya ce da Allah. Karka damu da Allah. Wannan abu kare baka no ba wannan kar ka damu.
Gaskiya ba ta mana halitta.
Ba komai da Allah. Wannan dan ta yi wannan ai soyayya.
Gaskiya ba ta mana halitta.
Allah sarki Aminu. In Allah da dai za mu aure da shi da girman annabi. Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, Aminu, Aminu na Amina, Aminu na Amina, mutumin kirki, Aminu, rabin raina, Aminu, masoyina, Aminu, mutumin kirki, Aminu, Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, Aminu. Kai, Allah dai isa in yi aure da shi in Allah da kwanan nan ne. Allah ya ganar da baba shi ma ya gane ya sa mu aure shi in Allah so ya yarda. Sa dai mu auren nan ne da Aminu wallahi ina son Sarki, Allah sarki, Allah sarki, Aminu mutumin kirki, Aminu mutumin kirki, Aminu masoyina, Aminu rabin raina, Aminu Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, Aminu.
Allah da gane da baba gaskiya shi ma yanzu a auren nan ma rayuwa. Allah sarki, Allah sarki Aminu masoyina. Allah ya sa dai mu aure mu da shi wanda kowa yake zaune shi ma da matarsa lafiya ne a zauna mu auren mu ne da shi mu zauna lafiya.
Masoyina, Aminu rabin raina, Aminu Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, Aminu.
Wai waye abin Allah sarki? Waye abin Allah sarki? Gaya mun waye abin Allah sarki? Ba dama abin da ake gaya mun yanzu na ji da kunne na. Na ji da kunne na. Waye abin Allah sarki? Ye? Ye?
A kai mai gida da Allah kai haƙuri, mai gida, Allah kai haƙuri, kai haƙuri.
Da ai tukunna ma, tukunna ma, wal ai sai kin ci kwal uba ki da Aminu. An rasa wanda ba sa a rasa wannan ta shan ya? Uban me kika gani a jikin sa kike so?
Wai tukun tsaya mana mai gida. Daman ka san ai wuta tana kwance ake tada ta ko?
Eh.
Duk mai ta kalo masifa yana kwance ko ai a kansa za ta kare. Da masifanka da bala'inka da rikicinka duka da kake ce mutane suna tsoron ka, ni fa wuta ne wallahi tallahi mai gida.
Ballantana dama an haɗu da 'yar masifa.
Ƙarya kake yi mai gida. Wato yarinyar nan duk masifar ka ya ƙare akan yarinyar nan. Cinyan nan guda ɗaya kam in ba ni tarbiyyanta ta sami mijin da kai za ka aure ta? Ko ko ɗaki za ka shata mata ka ji akwai wanda ya taɓa shata yarsa ɗaki suka zauna.
A'a. A'a, ballantana ta haɗu da shegiyar uwa.
Eh? Eh? Ni mai gida ba za ka ji zagi a bakina ba.
To,
Wallahi abin da nake so, to yanzu tunda take waƙan Aminu za ta kama waƙar cewa Ibro Ibro haka waƙa kai ba ubanta ba.
sai salatin annabi nake.
Nace Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallama nake ta yi.
An yi salatin annabi ai za ta yi shi tunda tana makaranta, ta san farillan sallah, ta san cika-cikan musulunci, ta san qawaidi, ta san alwala, ta eh amma in ka kula in ka kula Allah ya ce in kuntum ta'lamuna, in mun kasance mu masu sani ne sai ya kuluna la da sannu za mu ce musu na Allah ne.
Yar gwana ke dai ba daga nan ba akwai magana amma akwai faɗa a baki. Amma an yi aiki da abin. Eh, masha Allah, masha Allah.
Dan haka ko ni ka gani yan nan daga Ubangiji ne.
Masha Allah, ya gidanka ta kori.
Yanzu ka kore ka kace ni ka ni ba yar gidanka ba ne amma ina dangi da shi bala'i ni da kai kada Allah sauwaƙe wuce ka je ka min niƙa.
Na kora. To,
Sai ƙwarai mijin ne ai kaman ka ai wannan niƙan eh ƙwarai ka min niƙa ko jikinka ya gaya maka a gidan nan.
miji ne ni fa. Miki niƙa, miki niƙa akan na kore ta. An gama. An gama dai niƙa ne.
Ai da ba na so in shiga jikinka.
Makin dai niƙa ne an gama.
Ka nutsu ka min niƙan nan sai an ƙare kuma niƙan sai ka yi shi a gidan nan.
Jana hankali. Kin haɗu da niƙa.
Ka dinga min niƙa kuma kana waƙa yanda take yi. Ai da niƙa da waƙa take yi.
Masha Allah. Ai an gama.
Kwaɓe kwaɓe wannan rigar kar ka ɓata ta sai da nace maka daga sallah sai sallah.
A'a, wannan riga ba ta jikina.
Ai aikin banza kawai.
Zizziga, jirgin sama za ya daga, mai nawa mun bar shi tasha, gam, karan kafin gam. Na ɗauko ɗan jaraba, jirgin. Manyan malamai na Kano, ku zo mu yi wa Allah dan mu tashi bakar jaraba, gefen Kano sun fara fari. Jirgin, uwar ki dai za mu raka, jirgin, uwar ki za mu jika, jirgin, ɓangaren gara ɗirɓara ɓam, jirgin gwada ɗirɓara ɓam. La'akan sun gama da wari, jirgin jirgin fuskarsa tana da kurji, jirgin jirgin bakinta yana da wari, fuskarsa tana da kurji, jirgin jirgin yar bala'i. Nika dai an gama. An gama nika.
Eh, a waƙar ka nake so mai gida ka sake yin ji.
Oh, jam jirgin jirgin na ɗauko ƴar jaraba. Jirgin jirgin ni ban san abin hakan ba ne. Na Nana ta na sake Nana ta.
Wallahi sai dai ba za ta shigo gidan nan ba.
ETS Electronics and Technical Supplies Limited. Shin ko kana da labarin kamfanin kayan karau na lantarki mai suna ETS Electronics and Technical Suppliers Limited? Yayin da ka kammala ginin gidanka na alfarma, kana da buƙatar kayan fitilun lantarki da za su dace da kimar gidanka. ETS
Na alfarma da buƙatar mutane irinka, don haka suka tsira sa'a wajen shigo da fitilu na alfarma don ƙawatar da gida ciki da wajensa. Tagwayen fitilun bango masu launi-launi, fitilun kan tebur ƙirar taɓanika ga haske, sabbin salon fitilun kan teburin cin abinci, ga kuma samfurin fankar sama mai sauyi kamar ya kwandishina. Bugu da ƙari, mun yi fice wajen sayar da kasa-kasan bidiyo da na rikoda don aminci da sauƙin farashi. Maza ne ko ofishinmu da ke lamba 27 zuwa 23 a kan titin Beirut Road ko kuma lamba 23 kan titin Ibrahim Shawa Road a Kano. Kuna iya bugo mana lambar wayar tarho mai lamba 646062 ko lambar fax 647010 Kano. Sauƙi da aminci shine takenmu. ETS Electronics and Technical Suppliers Limited.
San da zuwa. Ka kawo maka tafiya. San da zuwa ka kawo. Ina yini?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
A lafiya da ku. Ɗazu fa na zuba ruwan nan, kaga har ta shanye. Sun fi shan ruwa ne yake ko su ma da rani 'ya'yan bishiyoyin ne.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Baba? Ɗan da zuwa. Tana cikin ɗaki.
Na gani? Eh. Sai ya ki nan kun zo abun nan.
Ai ta fita waje.
Wannan yarinya yar arziki haka.
Ke yarinya?
Ni ba san ƴar gidan waye ba. Wallahi gani na ta da kaya ta karɓo ne. Wayan ɗan ba ta ma ɗan na sayan dai ba kaga. Sai ta ajiye ta gudu. Wannan da duk inda take yar arziki.
Gaskiya ya arziki.
Amina! Amina!
Allah da iko yake.
La Amina, daman nan ne gidanku dan Allah?
Nan ne gidanmu mana.
Ba ban san nan ne gidanku ba.
Wannan fa wanda kika karɓo shin ba, kika karɓo kayan nasa babana ne.
Allah ka ce babanmu ne, wallahi ban sani ba. Rashin sani ya fi dare duhu.
Kuma ya kika fito da shiga kika ajiye kayan kika fito.
Wallahi kunya ne shi yasa na fito, kaga bai kamata in tsaya.
Ya ba ki ji ba har kin sa gaba na ɗauka guduwa kika yi wallahi kika tafi.
Sarki. A'a, wallahi ban sani ba, kurin dai na gan shi ne kunya da na kuma da wallahi shi yasa wallahi na tafi.
Na ba ki san babana ba ne?
Wallahi ban sani ba.
A nan ne gidanmu.
Allah sarki, wallahi ban sani.
Shi ne babana.
To yanzu ya za a yi, Amina?
Ne zan tafi gida ne.
To amma kar ki manta da alƙawarin da muka yi.
Shikenan Allah ya za ka
Da Allah, idan Allah ya kai mu yammar mu haɗu a fadama.
To shikenan Allah ya za ka.
Kin ce fa za ki zo.
Allah zan zo.
Kar fa in sa ido ki shanya ni in je in ta zama na masoyi na sauraron masoyiyarsa.
A'a ai kai ma ka san ba zan yi.
Dan in kin yi haka kamar kin to ki gaida gida.
To sai an jima.
Sai na zo ki gaida su baba. Sai an jima. Sai ki ce an gaya miki dama babana ne.
Ya gari?
Ya aiki?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuma kwana biyu.
Wallahi kwana biyu sa na je kwanakin baya can inda kake aikace aikace na kuma ban same ka ba.
Eh, eh, ƙwarai ma.
An ce min ka tafi.
Salamu alaikum.
A amma alaikum.
Alaikum salam.
A ma Ibro.
Eh, barka dai.
Barka dai. Na gajiya.
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau, madalla.
A lafiya. Lafiya. Ya tsufa?
Lafiya kalau. Da Allah kun ga yar waje na da Allah a nan haka.
To madalla. Wacce ce?
Wannan yarinyar Amina.
To mun ga wata yarinya da koren kaya ta yi nan hanya.
Eh, a ƙwarai ita ce ma. Da koren kaya ko?
Da koren kaya.
Ta yi nan ko?
Eh, ita ce ko?
To ita ce. Ita ce.
Yanzu yanzu ta yi nan.
To na gode.
Ba da daɗewa ba.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
To shikenan. To ka lafiya.
Madalla. Madalla, na gode.
Madalla. Ai shikenan.
Shikenan ma.
Ni ma zan karasa.
To za mu sadu a can ko? To shikenan.
To eh, to madalla.
Madalla.
A tsaya na shirin cikin abu.
Ba ga gunguwar can ba ne.
Ah, barka da lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau.
Wale bro, eh barka lafiya, lafiya kalau.
An ta lafiya?
Madalla. Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Madalla sannu.
Daga ina kake ne?
Wallahi na je gidansu da kaina ne na faɗo musu suna.
To,
Saboda matarta ta haihu kuma gobe suna.
an haihu ne?
An haihu.
To, Har ma dai abin na ku ko iko kuke yi.
Ai an haihu. Yo kuma Malam Ibro, tun da na je gidansu da kai ai kuma makota dole a gaya muku.
To Allah ya raya.
Yawa, amin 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 amin.
Allah ya raya.
Ina zaka je ne haka?
Da Allah yar waje na wallahi nake nema.
Amina?
Eh.
Yanzu nan kuwa na ganta ta haura lambun makocinka.
Wannan lambu?
Wannan lambu na makocinka, wannan fa, wannan lambu na makocinka nan na ga ta haura.
Wannan dai ko? To,
Ni ji nake ma kai ka ake ta gurin makocin naka.
lambun wanzan ne ai, na wanzan ne.
Au, na wanzan ne?
Eh, ba na katakori yana da zuciyar lambu ne.
Dama shine lambun naka? Allah da iko yake.
Matar da baya ci da ita ma bai kula da gidansa ma ba.
Duk ba haka ba ne Ibro. Tunda dai Allah ya rufa maka asiri bai kamata ka ringa tona asirin wani ba.
Eh, to haka ne, haka ne, to sai an jima, sai an jima, sai an jima.
Yawwa, tona asirin wani ba ya da daɗi. Yawwa, madalla, madalla. To kala tana cikin wannan lambun.
Sun shiga nan ɗin dai ko? To an dai gama.
Tana cikin wannan lambu na makocinka.
Sun dai shiga nan ɗin, ai shi kenan.
Kwarai tana ciki.
Ta. Amma ‘yan acaɓar garin nan ba kirki ne da su ba. Billahi da illa huwa. Kaga wani shege hada wani hararo ne wa zai buge ni? Ha. A inda suna nan lambun bari in zan yi maganin abu. Bismillah Allah aminu. Aminu bismillah bismillah aminu bismillah aminu. Bismillah aminu bismillah aminu. Bismillah aminu bismillah aminu. Bismillah aminu bismillah aminu bismillah aminu. Yau. Kaga komai yayi. Kuma yanzu sai bari in shiga lambun. In dai suna ciki bari in shiga lambun.
Bismillah. Oh, yau kaga na riga Aminu zuwa. Ko me ya tsayar da shi? Oh, ka ji daga zuwa na na ƙosa, ashe lallai haka yake idan mutum ya zo ya ga bai ga masoyinsa ba duk ya ga hankalinsa ya tashi. Allah sarki Aminu. Hakur ne dai ina son mutumin nan. Allah ya tabbatar mana da auren mu ne da shi. Allah sarki Aminu. Ko lallai na ce Aminu yana sona sosai. Lallai sarki. Na'am, Aminu. Aminu.
Amina,
San da zuwa.
ya kika ji?
Wallahi sai na ji da
Ko yanzu kika zo? Amina, ya kika tashi kafar taki ko takalmi ba ki tsoron ki ta kaya?
Wallahi rudewa ne saboda ganin ka ga ma na taka.
Kina ganin kuma lambun ko sassabe ba yi ba?
Wallahi rudewa ne.
To koma mu je mu zauna.
Wallahi.
Kin jima da zuwa?
Wallahi na daɗe da zuwa. A
Ya kika ji, da daɗi ko ba daɗi?
gaskiya ban ji daɗi ba saboda na zo baka zo ba. Sai na ji wallahi kamar na shekara a gurin.
Ke ma da yanzu haka da baki wuce minti 15 ba.
Ko minti 5 babu ne.
To ni sai da na awa 1:30. Na ce ya kika ji ke ma?
Wallahi sai na ji ban ji daɗi ba.
Ba daɗi ko?
Ba daɗi.
Amma yanzu dai kin ga hanya.
A na ga hanya.
So nake gun nan ma tukuna sai Allah ya sa babana ya gyara shi, an sassabe, an yi komai, an shuka 'ya'yan itatuwa na marmari. Zai daɗin zuwa gurin shaƙatawa masoyi da masoyiyarsa.
A zai daɗin zuwa kuma ga. Ni wallahi irin ɗan sanyin nan yana ɗan busa. To ga na sama ba ka riƙe hannunka.
Sai ma an shuka 'ya'yan itatuwa da fulawoyi tukunna, da wanda ma ba za su yi ɗa ba, in dai za su yi wada furannin su ya ƙanshi za a shuka sa cikin wannan lambu.
Mai kyau ɗin nan ba. Allah sarki.
Ya su baban naki?
A suna nan ƙalau don Allah Aminu ko kana tunani na kamar yadda nake tunanin ka kuwa.
Ni ko nake tunanin ki.
Allah sarki Aminu.
A ni nake tunanin ki a zuciyata Amina, ba kya tunani na kamar yadda nake tunanin ki a zuciya.
Haka dai kake gani kuma ko.
Domin ni kullum da ke zan kwanta a rai kuma da ke zan tashi.
Ni dai kuwa na yi sha'awar wannan ɗan karen naku wallahi.
Ai babana ne yake in ɗauko shi saboda kin ga in dai ya girma a nan, ko da an yi wasu shuke-shuke haka na kayan marmari, ba ma yara ba.
Ƙwarai in yara irin naku.
Magana yara wannan dole mutumin dole Allah ya maka arziki ai wani ya ci arzikin. Saboda kaman dabbobi da suke shigowa suke ta'adi. Kin san da dabba eh da dabba da kare ba shiri.
Kaga sai ya dinga korar na ba shi da.
Yanzu a haka yana ɗan ƙaramin ma da ya yi haushi in suka zo sai kiga sun juya.
In ya haihu ko za ka bani guda ɗaya ma da shi?
Ai namiji ne.
Ayya.
Me za mu yi da kare? Ai amfanin kare dama gadi.
Ai ka san yana ɗan ƙaramin nan ne har sha'awar sa nake yi.
Ai dama ɗan kare haka yake
Ni kuma sha'awar kare ko in ta wuce yana ƙarami ba na sha'awar sa.
Ina ƙawarki kuwa tana can ko ba su dawo ba?
Amma ka san sun yi tafiya ta je ta gani ɗanta suna
Allah sarki.
Amma sun da ai za ka ganta, ka san ita ba ta ɓuya.
Allah sarki.
Alaikum salam. Alhamdulillah, tana nan ƙalau abin. Ai da ta dawo za ka ganta.
Kai, Amina, Allah ya nuna mana ranar auren ni da ina tunanin wannan rana a rayuwata ta duniya.
Allah ya tabbatar da
Kai, na rasa abin da zan misalta da wannan rana yau ce ga ranar aure na ni da Amina.
Allah sarki. To za mu nan maka tambaya.
Alhamdulillah.
Allah kai sallah kana mana addu'a.
Uwa ki zai wa addu'a? Nace uwa ki zai wa addu'a? Zo nan, zo nan. Zo.
Ai haƙuri na.
Zo mu je, zo huce mu je.
Dan Allah ka da biyu.
Ngo. Mu je. Ki fata mun nace ko? Ki kama hanya kuma kika tsaya kya ci gidanku. Kai? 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 Waye babanka? Waye ubanka? Banka da uba kake ce mun baba?
Ya haƙuri baba.
Wani haƙuri zan yi?
Wallahi bara in zo nan samun lashi, wallahi ba inda zan je da kanan. Ya tafi sai in koma gurin sa mai hiran mu. A gurin mutum yana son mutum a cikin rayuwarsa a hana shi. Allah da shi ma zai gane gaskiya ya dawo. Bara in zauna ma ni da kanan. Sai da in ya tafi ni ma in je wajen sa mu zauna nan wurin ba shi haƙuri. Allah sarki Aminu yanzu haka yana can yana zazzaga masa faɗa. Allah sarki.
Kai?
Baba nake ka yi haƙuri.
Wai waye ubanka ne? Eh? Kai da yake fitinanne ne, kuma kai da yake kafaffe ne kai, baka ji abin da nake faɗa ba akan ka ko? Yarinyar nan na riga na mata miji, amma da yake kai watsatse ne ka janyo yarinya ta nan za ka watsa min ita. Wani guri ne kuma na aka fito da shi?
Baba rafin babana ne.
Rafin ubanka? Waye uban naka? Da uban naka yana na yi da shi zan yi. Shi ubanka lokacin da ya tashi soyayyar uwarka ya janyo zo rafin? Ya?
Ya haƙuri baba.
Ji nake ya nema kafin ina buge ta barka ya nemi wata da ya ja mata alƙawari ya janye wai.
Ya haƙuri baba.
Na jin haƙura. Haƙuri na ɗaya yarinyar nan ta fita daga zuciyarka. Duk ka sa yarinya ta lalace. Sai ana magana kana jinjina kai sai ka ce mummunan gaske. Wai wanda tsinon ne ma ya sa ma Aminu.
Sunana ne na yanka baba.
To a canza. Ba Aminu sunanka ba. Inan ne sunanka.
Ya haƙuri baba.
Na jin haƙura. Kai in ka sake ce mun haƙuri, babban haƙuri ka yarinyar nan ta fita daga kanka. Ina magana kana wani sun da kai. In kuma wani ne ya daure ma gindi sai ka gaya mu. To daga yau tun da na gane gurin, na gane mafakar taku, ko a ci uwa ku. Ban ji gurgun shege ba dan kwal ba ne. Kuma wallahi in bala'i na yi motsa gaba ɗaya lambun ma sassabe shi za yi. In ga ta iya shege. Ba sai in gani za a zo ba kuma. Daga yau zan ɗau mataki a gurin.
Ni wannan lamari nawa da ni da Amina a gaskiya mahaifa fa mahaifa ne. Sai dai bari in je gidansu. In Allah dan Allah ya kai mu na koma gida in je gidansu idan wannan abu ba dama gaskiya mu haƙura da juna.
Amin.
Ha? Amina?
Na'am, Aminu.
Ya na ga kin dawo?
Laɓewa ne. Dan Allah Aminu ka yi haƙuri ka ji. Dan Allah ka yi haƙuri, na san abin da zai ɓata maka rai.
Amma Allah ya kiyaye.
Ni ma wallahi raina ya ɓaci dan Allah amma.
Yanzu bai ganki ba?
Bai ganni ba, ɓuya ne ina jin sai wuce na ta faɗa dan Allah Aminu ka yi haƙuri.
To da Allah abin da zan gaya miki Amina. Gaskiya wannan abu kin ga dai shi mahaifi mahaifi ne. Kuma soyayya ce Allah ya riga ya haɗa jininmu da ni da ke. Don Allah don Annabi wannan abu duk da dai ni ke riga kin shiga raina. Domin yanzu in mun rabu ma ba mu rabu ba, abin da yasa zan ce mu rabu ke riga kin shiga zuciyata. Kin ji abin da na faɗa?
Ina jin ka.
Nace in kina so kuma ni abin da yasa na gaya miki haka.
Saboda ki jiba yanzu irin abin da mahaifinki ya zo ya same mu. Bayan tafiya ni dai ba zan gaya miki ba tunda mahaifi mahaifi ne irin abubuwan da ya gaya mini.
Ni dai ina so ka kwantar da hankalinka.
Yanzu kin ga yau tunda dai gashi mun fuskanci wannan hali a cikin wannan guri ba jima za mu yi a cikin wannan lambu ba.
Kwarai da gaske. Dan na je ya ce zai dawo ko?
Akwai wani guri da babana yake in na zo in duba masa an yi ta'adi sai na ce faɗuwa ta zo daidai da zama saboda mun yi alƙawari za mu haɗu da ke.
Ayya.
Mu je na duba gurin shikenan sai mu tafi gida. Dan ni ma ba daga wajen ne.
To, Allah ya kiyaye gaba.
Amina Gimbiya, Amina Gimbiya, Amina ke ce a zuciyata, Amina Gimbiya, Amina ke ce a zuciyata. Allah ya bar mu tare, Amina Allah ya bar mu tare, Allah ya bar mu tare, Amina Allah ya bar mu tare. Wayo Amina tawa, Amina ni ke nake tunani. Ni ke nake tunani, Amina ni ke nake tunani. Allah ya bar mu tare, Amina Allah ya bar mu tare. Allah sarki, ya ga kina ta kallo, kalle ni zan ji daɗi, Amina kalle ni zan ji daɗi, kalle ni zan ji daɗi, Amina kalle ni zan ji daɗi. Wa me kike taɓawa, Amina wai me kike taɓawa? Allah ya bar mu tare, Amina Allah ya bar mu tare. Mu hankuri da juna, mu hankuri da juna, Amina mu hankuri da juna. Komai nufi na Allah, Amina komai nufi na Allah. Amina ya ake? Ya na cikin yi shiru?
Wallahi sai duk ka kashe min jikina.
Kamar ya?
Wallahi ji ne da hankali na tashi ne na fi so ma kurin ayi auren nan namu mu huta.
To ai komai na Allah yana da iyaka Amina. Amma ni ban ji daɗi ba na ki taroro miki waƙa ta ma'abota masoya guda biyu, amma ni kin bar ni ni kaɗai Amina ina tararwa. Ya kamata ce kin amsa mini wannan waƙa. To amma duk da kin ce kin tsinci kanki cikin wani halin tunanin na tayar miki hankali sakamakon wannan waƙa, raina bai ɓaci ba. Tunda ni ma kina yi mini kamar yadda nake begen ki a zuciyata na san ni ma kina begena a zuciyarki. Za ki zo mu tafi to.
Mu tafi.
Ki kwantar da hankalinki Amina, komai na Allah ne. Mu fita ta ƙofar ba.
Ba dai na riga na sa ba, sai in ga tun za su kulle. Yau ai ƙarya tuka tuka tif. Yawwa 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 eh ga su can. Ni dai na san duk ya suna lambun nan. Yara gaba ɗaya yarinya ta bi ta lalace. Yawwa yawwa eh. Ka gama duk na ƙarshe ne, duk na ƙarshe ne. Yadda ka hana ni bacci, Allah da kai ma ubanka ba zai bacci ba yaro. Kai daidai. To, ina nan. Yana juya ni kuma sa ta gaba. Kaga ai komai yayi kenan. Ƙarya tuka tuka tif. Yau ya gero da uwata.
Ai na gaya miki in Allah ya yarda ba komai.
Ba komai a yau kwantar da Lafiya Aminu. Lafiya Aminu. Aminu lafiya. Lafiya. Aminu.
Aminu ubanki ne?
Aminu.
Ke!
Aminu. Aminu lafiya.
Ke!
Aminu. Lafiya.
Ke!
Don Allah ka gaban. Aminu lafiya.
Cika ya hauka ta don wani.
Don Allah. Haya.
Amina. Ba ki
Allah na. Wayo Allah na.
Ke!
Aminu.
Ya hauka ce me zaki da mahaukaci? Tashi ungo.
Dan Allah dan Allah.
Tashi. Tashi.
Baba ba ne baba. Ba ka ne baba.
Tashi ungo na ungo na ungo ungo yani.
Ba ka ne baba. Baba dan Allah ka sake ni baba.
Yaron ya hauka ce uban ne zaki da mahaukaci.
Ba ka ne baba dan Allah dan Allah ka sake ni.
La to bari ga fitsara.
Dan Allah baba ka gani ba.
Na ce bari ga fitsara. Ya hauka ce.
Dan Allah baba ka sake ni.
Ya yi makwarar. Ya yi.
Ka ga ba abin da.
Eh, an je Zaria.
Baba dan Allah ka sake ni.
To, wannan Aminu ya fi ubanki?
Aminu. Aminu. Sai baba.
Na ce Aminu ya fi ubanki?
Aminu. Aminu.
Ya hauka ce. Yawwa ‘yan bariya.
Aminu. Aminu. Aminu.
Yawwa ya an tafi.
Aminu.
Muje.
Aminu.
Muje.
Aminu. Aminu. Aminu.
Yayi.
Aminu.
Yayi Allah ya kiyaye a da lafiya.
Aminu.
Ƙarshen wannan wasan kenan. Saboda haka sai a nemi kashi na biyu.